Duk wani ɗan Kwankwasiya na ƙasa ƙasa, wallahi tallahi ɗaure shi ake da iya zato. Yanzu kana kallon yaron nan Bashir Sanata, na rantse da Allah tun yana da baƙin gashi yanzu ya fara farin gashi. Saboda kullun alaji da safe magana Kwankwasiya, da rana magana Kwankwasiya, da dare magana Kwankwasiya. Dan Allah dan Annabi ku ƙyale yaron nan ya huta. Ka san ni kullun saƙona a wajen jama'ar gari, idan ya ga ɗan Kwankwasiya barar addu'a nake, dan Allah ya mar dariya kafa 158.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To na farko muna gode wa Allah da Allah ya nuna mana ranar da wayannan masu daraja ɗin, duk irin abubuwan da suke a Kano suna magana sulu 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 sulu, suna nuno duk bidiyo ɗin da ka duba a cikin waya za ga ana turowa ga Kashim Shettima, ga wannan kantoman wanda in Allah da nan da sati 2 ya tafi, suna maganar an yi sulhu, an yi sulhu. Amma da ka je da dare zuwa yau da safe, wani sabon bidiyo da ya fito inda muke gode wa Allah, wannan abubuwan da yau gashi Alhaji duk duniya kowa ya tabbatar da cewa idan akwai sulhu to ya duba wannan bidiyo din zai ga akwai sulhun ko babu. Kuma sako da jagora yake bayarwa, yake magana tile, duk duniya ba wanda zai gaya ma tile irinsa, domin da ija shi idan gaɗa shi da ƙasa, wallahi har yanzu bai tashi ba. Ina mai tabbatar maka Abdullahi Umar Ganduje, jagoran jam'iyyar APC, shugaba na ƙasa baki ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da wayannan ƴan Kwankwasiyya suke so Allah ya musu, yau gashi Abdullahi Umar Ganduje yake wa. Duk kuma abin da suke so Allah ya Abdullahi Umar Ganduje suke tunani su suke so yiwa, yau gashi wannan abubuwan gaba ɗaya alaji harkar ta riga ta tsaya.
To amma ana ganin wai gayyatarsa zuwa buɗe ofishin gwamna kamar wani mataki ne na zama a yi sulhu.
Kafin mu je nan gurin, sai na gaya ma inda santsin ya ja shi ya aje shi. Da santsi ya ja shi ya aje shi, ya kai shi can wani bango ya aje shi. To da yardar Allah inda ya ja shi da izo yake magana sabulu, magana bahu, ina mai tabbatar maka wallahi idan ya ɗebi kantoma, wallahi bayan da ya aje shi a dutsen zuba, sai ya shekara 8 bai sako ba.
Suna ta faɗin akwai abubuwa da suka babbayyana a kwanan nan waɗanda suke nuna cewar fa akwai alamun nasara a tare da su.
To me alamun nasarar? A ina mai tabbatar maka kamar inda muka yi zoom, ka ce mun zoom gaban su ya faɗi, yanzu ma gaban wani ya faɗi. Ina mai tabbatar maka kamar inda muka yi magana harbau, mun ajiye magana harbau, yanzu muna magana cross appeal. Wannan cross appeal ɗin da yardar Allah muna sauke wannan kantoma. Ka san an ce in dai kan tarwaɗa bai wuce ba, gangan jiki ba za ta wuce ba. To wallahi bayan mun shaƙe kan tarwaɗas, wallahi gangan jikin ita ma sai mun zuge ta.
To wai ana ganin idan duk gaba ɗaya ci gaban jihar Kano kuke so, me yasa ba za ku zo a yi sulhun ba wataƙila domin a kawo ci gaban jihar?
To kai yanzu magana ci gaban jihar Kano kake faɗa, dan Allah ka je gadar Nasarawa ka gani. Gadar Nasarawa nan fa abin da ake cewa an ba da fenti, da muna tunanin naira biliyan 1 ne. Yanzu fa ta linka, ta ƙara linkawa, ta kuma ƙara linkawa fa. Kana ji yanzu waccan gadar da ake cewa an fitas ta ƙofar ɗagun da ƙofar ina ne, ana cewa naira biliyan 10. Yanzu da kansu da suka tabbatar da aringizan da suka yi ba a daidai suka yi ba, yanzu zo suna ƙaryata kansu. Wannan abubuwan da suke a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ba sai na ce maka ba, shaida ta cewa an tafi. Yanzu kana ji fa, yau ka ji an ce kwamishinawa ne ya saci masara, ka ji kwamishinawa ne ya dakawa inji kaza. Kana ji abin da ya faru a Tudun Wada.
To amma ana ganin ɗaukan mataki.
Wallahi ya haƙuri Minti ɗaya. Da wannan nake gayawa dan malam jikan malam, billahi allazi la ilaha illa huwa, azarbabi da kai na barin Abdullahi Umar Ganduje, duk duniya idan akwai wanda Abdullahi Umar Ganduje yake so bai wuce kai ba. Duk wanda zai zo gidan gwamnati inda yana son ya ga Abdullahi Umar Ganduje, sai ya ganka zai gan shi. Amma kai tsalle wai akan wata manufarka ka fita ka ce kai jam'iyyar nan ba ya maka adalci ba. To na adalci kake so ya maka? Duk abubuwan da zai zo alhaji kusan ku ne na gaba gaba. Yau gashi alhaji a ofis ɗinka zargin da ake duk da ka ce ba kai bane, me ya faru a Tudun Wada? Wannan abubuwan na mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa, an riga an yi an gaba, jabbar kalam ta Musa, tafiya an riga an tafi. Saboda yanzu misali idan na ce zan kawo maka abubuwa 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 na alamar an tafi, wallahi suna da yawa.
To ai Da yawa ana ganin waɗancan zarge-zarge da kake yi na cewa wasu abubuwa na faruwa, daga baya kuma ana ganin suna ɗaukan mataki, wanda dama kuma in aka yi bincike aka gane mutum na da laifi ana ɗaukan mataki.
sai mu ci lokaci da yawa. To yanzu maganar mataki, yanzu ba kana kallo fa lokacin da A Kashim Shettima ya zo gidan gwamnati, wani irin zagi ne ba su yi masa ba a baya? Ba abin da ba su ce masa ba. Sun zage shi, sun zagi iyayensa, sun zagi kakanninsa. Wai gashi, wai abun kunya, sai gashi jiya suna decoration da shi, suna cewa ku zo ku gani, ai ga mai girma Kashim ma. Wallahi wannan ofisin da ya buɗe muku, ku daina tunanin ku budewa. Wallahi ga wani ya budewa, wallahi ga wani ya buɗe shi da yardar Allah, kuma Gawuna shi zai shiga cikin wannan ofis din.
An ce
Ka san su duk duniya fa, Alhaji, idan kana nasu shine kai abun yabo. Amma yau billahi allazi la ilaha illa huwa, idan za ka kwanta su ringa tattaka ka saboda tsabar soyayya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana barin su suka zabga mamari za su za ce kai ba masoyin su ba ne. Kuma ina mai tabbatar maka, kamar inda suka be shi jiya, to yau ka shiga cikin gari, yau kasuwa gaba ɗaya take ci. Gashi Abba ya miƙa Kashim Shettima hannu ya ƙi amsawa. Wannan shine muka tabbatar da cewa an riga an tafi. Duk wani masoyin jam'iyyar APC ya kwantar da hankalinsa, Gawuna ya zo da yardar Allah.
Su ma sun ce fa sun dogara ga Allah, kuma duba daga addu'o'i ba dare ba rana suna yi. Ba ka ganin wannan shi ma mataki ne na fatan nasara?
Yanzu kai in tambaye ka, akwai addu'ar da ta fice wacce aka zalunta? Babu ita wallahi. Duk wanda aka zalunta ya daga hannunsa, Allah cewa yake faɗin amsa maka. Yanzu wannan abin da aka yi a filin Idi, billahi lazi da zaka je ka tona zuciyar Abba, wallahi azimu shi kansa da na sani yake. Alhaji, ka zo miliyoyin mutane, Alhaji, kana cin abinci, kana ji daga wanda ya samu paralyze sai wanda ya mutu, sai wanda gaba ɗaya tunda ya gabas, Alhaji, ba san ina za a samu shi ba. Kuma kai ka rinka maganar wasu daga hannu suna roƙon Allah. Ai maganar roƙon Allah ai Alhaji, wanda suka ɗaga hannu suka ce Allah kawo mun gudunmawa. Ina gaya maka fa, akwai wanda a duk shekara yana ware mutum 10 yana ba su naira miliyan 1 a zakarsa, yana ware mutum 10 yana ba su miliyan 500,000 500, yana ware mutum 10 yana ba su 200,000. Yanzu nan idan ka kira shi buga ma waya in ce Alhaji zo ga 10,000, in ya zo sai ya durƙusa. Kai yanzu wannan mutum ya daga hannun sai ya ce Allah saka mun, ka ce ba zai kawo gudunmawa ba? Wallahi an yi an gama.
Da ƙarshe, me saƙon ka da
Ina mai tabbatar maka, duk wani ɗan Kwankwasiya na ƙasa ƙasa, wallahi tallahi ɗaure shi ake da iya zato. Yanzu kana kallon yaron nan Bashir Sanata, na rantse da Allah tun yana da bakin gashin za ya fara farin gashi, saboda kullun Alaji da safe magana Kwankwasiya, da rana magana Kwankwasiya, da dare magana Kwankwasiya. Dan Allah dan Annabi ku ƙyale yaron nan ya huta. Saƙona da kace na ƙarshe kuma shine, ka san ni kullun saƙona a wajen jama'ar gari, idan ya ga ɗan Kwankwasiya barar addu'a nake, dan Allah ya mar dariya kafa 158.